Ido. Ɗaki iya ɗaki, jomo iya jomo, amma tare na mar hankali gara. Wai wai ba wai ba ta da lafiya, ya gama ɗamewa. Za ka magani ta babu wani alfanu, laftin ba zai yiwu ba. Za a sa musu shi a toilet.
Kin ga ki tashi mu je dan Allah, yi sauri mu je. Mu je, mu je.
Ina za ku je? Ina za ku je? Ina za ku je?
Menene kuma?
Na ce ina za ku je? Dakata, ina za ku je?
Inda muka fito.
To na ga abin da kuka yi da idanuna.
Wallahi tallahi ba mu ba ne, babu abin da muka aikata.
Dakata mana, me muka yi?
To bari in fito baro-baro, gada-gada, zugun-zugun in gaya maka gawa na gani a ɗakin ku.
Gawa?
Gawa na gani a ɗakin ku.
Detective Bahago.
Yes, sir.
Ina maka murna da zuwa wannan division nawa.
Thank you, sir.
Sannan akwai abin da nake so na jawo hankalinka a kai. Ba wani abu ba ne mai wahala kuma illa irin abubuwan da na gani a rekod ɗinka da kuma kai kanka abin da ka buɗe baki kake gaya min game da kai. Kana yawan fuskantar transfer, canje-canjen aiki daga nan zuwa nan. Ni kuma na so a ce ka samu natsuwa, ka kwantar da hankalinka, ka gane yadda lissafin aikin nan yake tafiya. Shin ka taɓa tambayan kanka inda kake da kuskure? Waɗannan abubuwa da suke faruwa da kai, a bisa bincike da kuma kai yadda ka gaya min ɗin, na gano cewa ba ka da goyon baya na manya, ba ka miƙa wuya ga manya. Ina son ka gane fa, durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. In ka yi haka, ba abin da zai rage ka sai dai promotion da kuma wasu abubuwa da kuma kai karan kanka inda kake buƙatar ka zauna, nan za ka zauna. In ka yi ƙoƙari kuma ka nuna cewa a'a, kai Bruce Lee ne, to shikenan, ga fili ga doki. Abin dai da na riga na sani, mutum mai hazaƙa da ilimi irinka wanda kuma ya shigo cikin wannan aikin, kana da buƙatar ka zauna ka yi karatun ta natsu, saboda aikin nan ba yanzu muka fara shi ba. Mun shige shi tun kafin ka shiga. Mu ne za mu karanta muku abin da ya dace da kuma inda ya kamata ku dosa, domin fitanka cikin aikin nan mu asara ce a wajenmu. So za ka yi ta fuskantar ƙalubale daga nan zuwa can, can zuwa nan, amma in ka natsu ka kwantar da hankalinka, ka gane inda gabas take, za ka yi aiki a nan jihar lafiya lau.
Ai ranka ya daɗe, haɗin gwiwa ɗaya da haɗin kai da zan ba duk wani mai babbar kujera ko mai kima a garin nan shine kai ya zalunci na ƙasa da shi, kar kuma ya taka doka. Domin idan ya taka doka, ni ba zan bar shi ba. Domin abin da na fi tsana a rayuwata shine ga mutum ya taka doka, ya rena hukuma.
Wannan aƙida taka ta yi kyau, kuma haka yake a tsare a rubuce na aikin ɗan sanda. Amma ka san a cikin ido ake tsawuriya? Saboda haka ina ƙoƙarin nuna maka gabas, ka gane inda alƙibla take game da wannan aiki, ka gane yadda za ka yi ka zauna lafiya, ka gane yadda za ka yi ka nemi arziki. Aiki kake yi ba bauta ba. In ka fahimce ni da kyau, za ka gane cewa abin da nake so shine wannan transfer ɗin da ta kawo ka wannan karan ya zama na ka zo kenan, ba a dinga harba ka here and there ba saboda rashin biyayya. Shine ake maganan cewa if you can beat them, join them. Nawa nasiha ne da kuma tunanin maybe za ta iya shiga kanka ka gane inda na dosa.
Ranka ya daɗe, ba na biyayya ga zalunci.
Sannan kuma ba na tsoron transfer in dai akan gaskiya ta nake. Wannan fikira da ƙwaƙwalwa da ilimi da Allah ya hore min, idan ban yi amfani da su ta hanyar kau da zalunci ba, to ina ganin ni kaina ban yi wa kaina adalci ba.
Wannan haka yake a ɓangarenka. Well, back to business.
Yes, sir.
Yanzu dama kai ne kai daidai da wannan aikin.
Thank you, sir.
Yawwa. Saboda haka ina son ka hanzarta domin ku ƙarisa ku aiwatar da abin da ya kamata.
Yes, sir.
Yeah, you can go.
Hello, Sani. Ina a ofis ɗin oga yanzu. Ina ne gurin? Shi suspect ɗin fa. Ga nan zuwa. Tun ɗazu ka banni ina ta jiranka, ka banni a rana.
Sorry sir, wallahi ka san matata ce ba ta nan, shi isa na makara. Ka san abin kare mai mata.
Ka ce kai ma gwauro ne iri na kenan.
Sa ba mata kenan.
Ka san wani sa'in matan nan jin daɗin su kalilan ne, amma rashin jin daɗin ya fi yawa, sai dai mu ta haƙuri. Ni ka ganni banna haka kawai ba mata. Mu je kawai.
Mata kenan, okay sir.
Eh, Z Hotel za mu Eh.
Okay, Z Hotel. Okay sir.
Shirin Idan Kunne Ya Ji zai fara ne da yadda gwamnatin wannan jiha ta tsananta bincike da saka idanu akan harkar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi wanda ke haddasa munanan kashe-kashe da sace-sace. Wannan batu ya sa aka gano gawar wata mace a cikin banɗakin wani hotel, inda har ta ritsa da wasu ma'aurata waɗanda suka je domin shaƙatawa, har ake zargin su ne suka kashe ta. A wani labarin kuma.
Kai, wannan ba ma'aurata ba ne.
Me yasa ka ce ba ma'aurata ba ne?
To me zai kai ma'aurata hotel? Eh?
Hello, sir.
Saniya aiki ciki.
Eh, kai muke jira. Tuntuni mun karaso.
Kun tabbatar ba ku bar wani ya shiga ɗakin ya yi tampering da evidence ɗin ba ko?
Eh, ban bar haka ta faru ba, ban bar haka ta faru ba.
Shi wannan likitan da kuka saba harka da shi wanda yake yin autopsy da kuma team ɗinsa wanda suke gwaje-gwaje fa?
Tare muka zo da shi.
Na so hakan, babu matsala. Kar ku bari wani ko wata su shiga ɗakin.
To za mu yi insha Allah da abin da kace insha Allah.
To sai na zo.
Hello?
Amsa kira laifi ne a dokar ƙasar nan in dai mutum yana tuƙi.
Okay sir.
Amma kuma kaga Gali, idan kiran yana da muhimmanci za ka iya fakawa sai ka amsa.
Sir, wannan kiran da aka mun yana da mahimmanci saboda abokina ne ya kira ni, kuma kiran da ya mun ba ma irin haka da shi. Ina tunanin kiran is very important.
To yadda za a yi yanzu, samu guri ka yi faka, saboda ni ba a taka dokar ƙasar nan a gabana in ƙyale.
Okay sir, thank you. Na gode.
Kai maza ka amsa wayan nan, ka san akan hanya muke, muna sauri. Ka san ana jiran mu inda za mu.
Okay. Hello, Audu, ya aka yi?
Wata fa na gani kamar matarka.
Matata a ina kenan?
A hotel.
Kai dai Audu, sa idan ka yayi yawa wallahi. Babban abin haushi ma Audu, duk abin da kake faɗa wani sa'in ƙarya ne. Me zai kawo matata hotel kuma? Kai, ba ita bace.
Kuma fa na ga kamar tana ɗaya daga cikin wanda ake kes da su a hotel ɗin nan.
Kai, kai Audu, ba Suwaiba bace. Dan ba ta da dalilin zuwa hotel.
A hotel ɗin na kwana, ni ma kes ɗin ya ritsa da ni.
To yanzu haka ma da kake gani, yanzu haka matata ba ta gari, ta yi tafiya, ba ta nan.
Ok, wataƙila dai mai kama da ita ɗin ne.
Ba wataƙila ba ne, haka ne ma.
Ok.
Sorry sir.
Ba komai, mu je.
To shi na gode sir.
Kin ruɗe ko?
Wallahi kuwa a ruɗe nake sosai ma kuwa, gashi kuma na gaji.
An kusan zuwa inda ya kamata a tsaya.
Dan Allah dan Annabi ku bar mu mu tafi gidanmu.
Ai ba za ka bar nan ba har sai an tsaya an cimma matsaya inda ya kamata. Kai dai kawai idan ba kai aikata laifin nan ba, ai ina ganin ba wata matsala. Ka kwantar da hankalinka, nan da 'yan wasu lokuta za ku bar nan. Wannan matarka ce?
Eh?
Na ce matarka ce?
Eh, matata ce, matata ce.
Allah sarki.
Wallahi yallaɓai, mun gaji, kuma matan nan ba mu muka kashe ta ba. Amma gashi duk kun riƙe mu kun hana mu tafiya.
Ka dalla mana, ya za ka ce mana ba kai ba ne?
Ai kai ma ka san ba mu muka kashe ta din ba.
Ya za in sani tunda ku kai niyyar guduwa?
Kada ka ji wannan kuɗaɗɗen mugu yana da kama ne?
Tafe za mu kashe ta. Ba mu muka aikata wannan laifin da kake zargin mu da shi ba.
Kai, ka san ƙoƙarin ba da shaida da kake kuwa?
Hanka daɗe, ba haka nake nufi ba. Ina nufin idan suna da gaskiya, ya za a yi a ce sun yi ƙoƙarin guduwa? Ai ya kamata su tsaya in suna da gaskiya.
To kai kana ganin idan ka ga gawa ba za ka ruɗe ba?
Ranka da ya ƙaraso.
Ok, ya ƙaraso? Alhamdulillah.
Kana ji, Gali?
Eh, sir.
Allah idan ka fita.
Ke sir.
Ka san gidan nan ba ruwan zafi. Gidan ma bi mun ba dai gaskiya da Allah.
Okay.
Eh, sa ya ce a nemo wani a canja, to ina so ka je ka ga wancan. Idan ka tabbatar yayi sai ka mun waya.
Ok sir, ba damuwa, zan yi ƙoƙari. Kai duk abin da za ka yi a hankali, kaman kana gunne zan duba ma irin test ɗinka mai kyau.
To babu komai.
Insha Allah, yawwa.
Yawwa, sai na ji ka.
To shikenan.
Yawwa. Ya aikin?
Ah, you're welcome, sir.
Ya aikin?
Alhamdulillah.
Ina so ku ba wa Gali 2,000. Gali, zo. Ku ba shi 2,000.
Okay, sir.
Yawwa.
Na gode sir. Allah ya bar mana irin ku masu gaskiya da riƙon amana. Na gode.
Kar ka damu, in ka gama sai mu yi waya ko?
Ok sir, thank you.
Ko kuma mu karasa.
Audu, kana cikin hotel ɗin ne?
Eh, ina ciki har yanzu.
Babu dama fitowa ko?
Mu da ake tuhumar mu, ta yaya samu damar fitowa?
Daman zan maka magana ne akan zancen da ka fara min ɗazu. Ko da yake, ba shi kawai.
Kai, malam, me kake a nan wajen?
Akwai zafi ne a ciki.
Zafi?
Eh wallahi, sana dan
Shut up, my friend. Go inside.
Kada wannan sakaran fa ya samun shauƙi fa game da matata. Me zai kawo matata hotel? Amma
Wannan waye?
Wannan tare suke da wannan. Gata nan, gata nan. Tare suke, tare suke, ko ba tare kuke ba ne?
Wayan nan fa?
Wayannan su ne ma'aikatan hotel ɗin lokacin da abin ya faru.
Okay. Wannan fa?
Wannan shi ma guest ne. Yana wurin lokacin da abin ya faru.
Wallahi ranka dai. Ni na ma kammala da abin da zan yi, fita kawai zan yi.
Kai, za ka iya zama kusa da ita.
Na?
Tunda tare kuke, za ka iya zama kusa da ita, baka da damuwa.
To ranka ya daɗe.
Kai, ku zago nan. Ba tare kuke ba?
Ai lafiya haka ma.
A'a, za ku iya haɗewa, ku daina ba junanku space. Ba wani abu ai.
Ba damuwa.
Kamar ana kiran wayar ki, Hajiya.
Eh, kira na ake.
Ai mijinki ne. No, za ki iya ansa.